Bismillahirrahmanirrahim. Ramla, babi na 9. Bari mu dawo zan ji komi bakin su Mina, idan bai gamshe ni ba zan faɗa wa Anty Jidda. Ta hana ta bin mijinta. Afi ta ja tsaki. Tafe yake Abdallah tana biye da shi har cikin gidan. Abinci Abi yake ci a falo ya jira filet ɗin. Umma, ɗazun waye ya kawo Jidda gidan nan? Na ganta da wani namiji sun fice daga layin nan. Ita ce abokin mijinta ne Abdallah ya kawo ta. Kuma ka ga da sanin Abdallah ɗin kenan ya kawo ta, tunda ai ya san gidan iyayenta ne ya sa aka kawo ta kuma. Ruwa ya kora, to bai dai dace ba gaskiya sam. Shari'a ba ta ce hakan ba. Mu ke janyo wa kanmu abin da daga baya zai zama matsala. Allah ma ya raba mu da matsala Ibrahim. Kai dai kullum ba ka faɗan alkhairi sai sharri, ba na son ƙara jin hakan. Girgiza kai Ibrahim ya sai Umma bata san yanzu an daina kiwon mutum sai dabba ba. Tsaf za a musu sharri. Kuma ta zauna tun da tare aka gansu ai. Miƙewa ya yi ya bar falon, Umma ta bi sa da harara. Barka da zuwa Yaya Abdallah. Ina yini? Rumaisa ke gaida Abdallah a ɗarare. Ta miƙe. Mina kuwa hankalinta na kan waya. Bata ko dubi inda suke ba. Rumaisa na satar kallon Ramla tana ƙoƙarin ficewa daga falon ya dakatar da ita. Rumaisa, na'am yaya, ta juyo ta sunkuyar da kai. Don Allah kai Ramla toilet ta yi fitsari shi ya biyo da ita nan. Ƙoƙarin zama yake yi Umma ce ta fito sanye da atamfa ɗinkin bubu ta yi mata kyau da farin gilas a idonta. Nake jin murya kamar ta Abdallah, ta ƙaraso. Da sauri Ramla ta tsugunna ta zube, ina yini Umma, barka da yamma. Sosai Umma ke kallonta tana ƙoƙarin gano inda ta san fuskarta. Barka dai, lafiya lau. Kamar ƙawar Jidda ko, wadda ta amshi filet a hannuna ko? Jinjina wa Umma kai Ramla ta yi cike da ladabi. Ni ce Umma, ta miƙe ta bi Rumaisa da ke biye da ita. Abdallah, daga ina haka kai da ƙawar matarka? Kai yarinyar nan akwai ladabi wallahi, na ji daɗin nuna min mutunci da ta yi ran nan da suka zo saɓanin waccan matsiyaciyar. Cije leɓe Abdallah ya yi yana jin zafin zagin da Umma ta yi wa Jidda. Umma, wajen aikinmu ta samu aiki, yanzu ma zan sauke ta in biyo nan ta ce min tana jin fitsari, shi ne muka biyo. Shigowar su Ramla ya sa ya miƙe, sai mu je ko? Jakarta ta buɗe kanta a ƙasa ta ciro wata farar jaka mai kyawun gaske. Turaruka uku ta fiddo, ga shi Rumaisa, ke da Mina da Afi. La har da hidima haka Anty Ramla, mun gode sosai. Rumaisa ta sa hannu ta karɓa. Mina ta yunƙura daga kwancen ta ɗan yi murmushi, mun gode anty. Jinjina kai ta yi ba tare da ta ce komi ba. Tana ƙoƙarin fita Umma ta ce ki gaida ummanki. Ɗan durƙusawa ta yi ta amsa da za ta je. Abdallah kuwa tuni ya yi gaba abinsa ta bi bayansa. Umma, kin ga turaren nan fa tsada ne da shi ta ba mu. Daga biyowa fitsari. Ƙila nata ne dai ta siya ta ba mu kyauta. Rumaisa ta yi maganar tana kallon Umma. Jinjina musu kai Umma ta ta zauna tana fuskantar TV. Minti-minti yakan ja numfashi yana driving. Sam baya son yadda ummansa ta tsani Jidda. Ba shi da yadda zai yi, ga shi kaf ƙannensa sun haɗa kai da mahaifiyarsa. Afnan ce kaɗai ke son Jidda. Ga shi Jiddar ba wani abu ta yi musu ba, tsabar tsana ce. Mamaki ne ya lulluɓe Abdallah yadda Ramla ta ciro turare ta ba wa ƙannensa. Me hakan ke nufi? Ko ta yi hakan ne don ta sama wa Jidda muhalli a zukatan ƙannensa da ummansa? Tunda ƙawarta ce. Tunani yake kala-kala har suka zo junction ɗin su Ramla. Ya yi fakin. Su Rumaisa sun gode da turare fa. Ya yi maganar kansa na kallon titi. Ko inda take bai kalla ba. Ajiyar zuciya ta yi, ƙannena ne, Umma kuma uwa ce a gare ni. Sannan Jidda aminiyata ce. Jinjina mata kai yayi ya kunna motar ya ja abinsa. Ita Jidda mai yasa ba ta yi tunanin yi musu da kanta ba? Sai dai ta saka ƙawarta ta nema mata muhalli a zukatan zuri'arsa. Da alama Umma ta ji daɗin kyautar da Ramla ta yi musu, har da su Rumaisan ma. Kaɗa kai yayi ya cije leɓe, ya sauke ajiyar zuciya. Ramla tana da son kyautata wa mutane. Ga shi ba ta fushi, ina ma haka Jiddarsa take. Kullum sai son soyayya amma ba ta san yadda za ta ja ra'ayinsa ba. Ko ba ta san cewar mace tana canza mijinta ba ne. Tunanin da yake yi kenan har ya shigo cikin street ɗinsu. Shiru babu kowa. Haka ya iso gate ɗin gidan ya shiga horn. Da sauri mai gadi ya buɗe masa ya shige.
Cikin sauri Afi ta shigo falon har tana tuntuɓe. Allah-Allah take ta cire hijabin da ke jikinta. Kallonsu take yi kafin ta dubi Mina. Ya Mina, wace ce na ga sun zo gidan nan ita da Ya Abdallah kamar Anty Ramla ƙawar Anty Jidda? Me ta zo yi kuma har da biyo Yaya su biyu suka zo? Babu Anty Jidda. Ta yi maganar cike da son ƙarin bayani. Rumaisa ta karɓe zancen tana ƙoƙarin miƙo mata turare. I, fitsari ta biyo yi, tare suke aiki da yayanmu. Kin gani har turare mai ƙamshin gaske ta kawo mana kowa ɗai-ɗaya, ni da ke da Mina. Shiru Afi ta yi, ta miƙa hannu ta anshi turaren tana jujjuyawa. Me huruminta na zuwa gidan har da kawo mana turare? Muna da wata dangantaka da ita ne? Wannan munafunci ne da neman gindin zama. Ta yi maganar da murguɗa baki. Wata harara Umma ta watsa mata. To dangin miji da ba ku san abin arziki ba. Daga abin arziki, ita matar yayan naku mai ta taɓa amfana muku? Ina ce ran nan da muka je ne da daddare ganin idon mijinta ta kawo ta baku. Tura baki Afi ta yi ta dire turaren ta miƙe tana ƙunƙuni. Yasin gobe gidan Anty Jidda za ni in faɗa mata. Ta taka wa ƙawarta birki da bin mijinta kafin ta aure mata shi. Munafukar banza, munafukar wofi. Ke ce dai babbar munafuka da bata san abin arziki ba, sha-sha-sha. Ki je ki yi abin da za ki yi, wawiya. Afi ko kallon su bata yi ba ta faɗa ɗaki. Tsaye ta a gaban madubi tana cizon yatsa. Me hakan ke nufi? Lalle ma wannan matar uwar iya yi. To in ma son yayanmu take yi ba za mu so ta ba. Ta faɗa toilet don ta yi alwala. Goge flask ɗin da ta jera a center table take yi. Ya shigo da sallamarsa hannunsa riƙe da jakarsa da ledar kilishi. Ƙamshin turarensa ya haifar mata da faɗuwar gaba. Shi kuwa tsaye ya yi ya harɗe hannayensa ya watsa mata ido. Cak ta tsaya tana ɗagowa a slow har suka haɗa idanuwa. Wata irin faɗuwar gaba ta tsinci kanta. Murmushi yake yi mata sai ta sadda kanta ta ƙarasa tana ƙoƙarin karɓar jakarsa. Sweet, sannu da zuwa, ya aikin? Tana maganar ne fuskar ta babu yabo ba fallasa. Cije leɓe ya yi, fushi take masa saboda baya ba ta lokacinsa. Ta kasa gane halinsa, ta kasa fahimtar ko me yake yi don farin cikinta yake yi. Riƙo ta yi ta faɗa jikinsa ya rungume ta sosai, yana shafa bayanta zuwa kanta. A hankali ya zame ɗankwalin da ke kanta, ya tura hannunsa cikin gashinta. Laluben bakinta yake yi ya haɗe su ya shiga tsotsar lips ɗinta, cike da ƙwarewa. Wani hawaye ne ke zuba a idonta. Mijinta gwani ne wajen soyayya, amma baya mata hakan sai lokacin da ya ga dama. Kasa riƙe kanta ta yi ta saki jakar da ke hannunta a ƙasa. Jikinta ya saki, don haka motsin kirki ba ta iyawa. Sai bugun zuciyarta da tasa da suke tafiya a tare. Sakamakon ƙanƙame ta da ya yi har yanzu. Harshensa ne cikin bakinta. A hankali yake zuge rigarta yana shafo gadon bayanta, har ya kai ga hannunsa maɓallin bra ɗinta. Ɓallewa ya kai hannunsa breast ɗinta. Nan da nan Jidda ta ja numfashi jin yadda yake wasa da ƙirjinta. Zuciyarta ke harbawa sama-sama. Ƙoƙarin ƙwace bakinta take amma ya riƙe sosai, yake murzar nipples ɗinta. Wani irin numfashi ta ja ta sauke. Ya ɗan zare bakinsa daga nata yana kallon ƙwayar idonta. Hawaye ya gama wanke mata fuska, yayin da idanuwansa suka ƙanƙance. Shi kansa ya kai stage ɗin da matarsa yake buƙata. Cak ya ɗauke ta kamar baby ya nufi bedroom ɗinsa da ita. Ƙamshin turaren ƙamshi ya shaƙa ya ja numfashi. Ya sauke kafin ya ɗora ta a kan makeken gadonsa. Zare suit ɗin jikin shi ya yi da rigarsa, daga shi sai singlet. Ya zare wando sai boxer ya hawo gadon ya haye saman jikinta.
Runtse ido ta yi tana karɓar saƙonninsa, tana jin haushinsa amma sam ta kasa hana sa. Sakin breast ɗinta yake tana jan numfashi, tana sauke wani wahalallen nishi da yake ƙara rikita sa. Nan da nan Abdallah ya soma nuna mata soyayya. Kusan minti 40 suna abu ɗaya kafin kowannensu ya gamsu. Kwantar da ita ya yi a ƙirjinsa yana shafa kanta, tana sauke wahalallen numfashi. Kissing goshinta ya yi ya raɗa mata a kunne. "I'm sorry my wife, duk abin da nake yi ina yi ne saboda ke.
Ina ƙoƙarin gina mana future, ina so in canza but I can't. Haushinsa ne ya lulluɓe ta. Ta kau da kai gefe. Wata ƙwalla mai zafi na bin gefen fuskarta. Yana jiyo saukar abu kamar ruwa a jikinsa. Nan da nan ya ɗago fuskarta ya ganta shaɓe-shaɓe da hawaye. Tausayinta ya kama sa. Yana son matarsa. Matsalarsa shi ne ba shi da juriyar lallashin mace. Bai da lokacin wata soyayya. Yau ma ya yi ne don kawai ya faranta mata. Share mata hawaye ya girgiza mata kai alamar ta bari. Yunƙurawa ta yi ta miƙe. Yana bin manyan breast ɗinta da kallo. Haka ta sauka ta ɗaura towel ta faɗa toilet. Ta rufo ƙofar. Kallon sama yake yi yana sauke numfashi. Ruwa mai zafi ta tara ta shige ciki. Ta yi luf ta runtse idonta. Hawaye kawai ke gudu a fuskarta. Wani yanayi ta tsinci kanta mai cike da tashin hankali. Tunawa da ta yi tana mu'amala da Bilal wanda ba mijin aurenta ba. Sam ba ta son mu'amalarsu, kullum tana jin zafi a ƙasan zuciyarta. Sai dai, ba ta da zaɓi, ko mene ne ta yi mijinta shi ne sila. Ita mutum ce mai son soyayya da kulawa. Sannan mabuƙaciya ce, amma sam ba ta samun hakan wajen Abdallah. Aikinsa ya fiye masa komai a rayuwarsa. Ga shi yau ya faranta mata rai, amma ƙasan zuciyarta wata wuta ce take ci. Wani raɗaɗi take ji a cikin zuciyarta. Hawaye ke gudu a fuskarta. Ta ɗauki lokaci tana kuka kafin ta yi wankan tsarki ta ɗauro alwala ta fito. Ɗaga kai ta yi ta dubi agogo. 8 saura minti 10, ko magariba ba su yi ba. Sashin gadon ta duba, ya fice ɗakinta ya tafi kenan. Ba ta ba wa kanta amsa ba ya shigo ɗaure da towel ɗinta a kwankwasonsa. Gashin ƙirjinsa da na kansa sun kwanta luf. Shagala ta yi da kallonsa. Fuskarsa a ɗaure kamar ko da yaushe. Yana ƙoƙarin ciro jallabiya a wardrobe ɗinsa ta wuce sa. Har ta kai ƙofa ta tsinkayi muryarsa. Ki fito falo mu yi sallah, baby. Waigowa ta yi suka haɗa ido ta gyaɗa masa kai ta fice. Tsaye yake yana jiran ta ta fito da hijab jikinta. Ya tada sallah. Shi ne ya ja musu sallar suka yi magariba da isha'i. Sun daɗe zaune suna azkar sannan Abdallah ya shafa ya miƙe ya nufi kujera. Come and feed your husband. Ba ta ce komi ba ta ƙaraso ta zuba masa jalof ɗin kuskus da ya ji kayan lambu da nama. Ta tsiyaya masa lemu ta dire ta wuce sa ta yi ɗakinta. Kaiwa da komowa Ramla take yi. Tun ɗazun take kiran wayar Jidda ba ta yi picking ba. Ko me take yi oho. Shigowa Jidda ta yi ta ga wayar ta gaban madubi, inda ta dire ta. Sa kaya ta yi saurin dubawa. Ramla ke kira. Murmushi ta yi, "Bestie, sorry, kin yi ta kira ko?" Ajiyar zuciya Ramla ta yi ta sauke numfashi. "'Yar uwata, ina kika shiga nake kiran wayarki haka, ko ana ta soyewa ne?" Lumshe ido Jidda ta yi. "I to, yau mutumin ki soyayya yake ji. Don yau dai mun kashe arna." Wani abu Ramla ta ji kamar mashi ya soki ƙirjinta. Nan da nan ta sarƙe ta soma tari. Sai kawai ta kashe wayar. Faɗawa kan gadonta ta yi ta fashe da kukan baƙin ciki. Inna lillahi! Yau Abdallah ya kwanta da Jidda over sati 2 ko kusantar ta ba ya yi. Mutumin da ko sex bai dame sa ba, bai ma san soyayya. Ya aka yi Jidda ta shawo kansa yau yake gwada mata soyayyar da take mafarkin samu? Matse idonta ta yi, ƙwallar baƙin ciki ke gangaro mata a fuska. Ta yaya zan mallaki Abdallah? Ta yaya zan soma sharɓar romon soyayyarsa? Ina, ba zai yiwu ba. Wallahi sai na aure sa ko ta wane hali. Jidda, kin yi kuskuren auren namijin da nake mafarki ko da yaushe. Wallahi ba zai yiwu ba. Ta fashe da kukan baƙin ciki. Kallon call ɗin Jidda ta yi da ya shigo ta kife wayar. Wani abu mai ɗacin gaske ke taso mata a ƙirji. Ummanta ce ta shigo tana tozali da Ramla cikin tashin hankali ta ce, "Ramlatu, lafiya, me ke damun ki kike hawaye haka?" Ta ƙaraso gadon tana ƙoƙarin tallabo ta. Ciwon son Abdallah da kishinsa, ta furta a zuciyarta, amma a zahiri yatsuna fuska ta yi. Wannan ciwon kan nawa ne ya tashi Umma. Ji nake kamar zai rabe gida biyu. Akwai magani a ɗakina, bari in dubo miki.
Umma ta sauko daga gadon ta nufi fita. Ramla ta bi ta da kallo tana ƙara rintsa ido. Wasu hawayen na sauka. Kiran waya Jidda ke yi Ramla ta ƙi picking. Dafa ƙirji Jidda ta yi. Wayyo my Ramni, Allah ya sa ba ƙwarewar nan da kike yi kika yi ba. Ta riƙe wayar jiki a sanyaye. Ta yi shiru, tunanin ƙawar tata kawai take yi. Fitowa ta yi ta zauna a kujera tana kallon sa. Ya kusa gama cin abincin. Ke ba za ki ci ba ne? Girgiza kai ta yi, ba na jin ci, zan ci anjima. Akwai yogurt da kilishi a waccan ledar. Kaɗa masa kai ta yi ta yi masa murmushi. Kwashe filet ta yi ta nufi kicin. Shi ko miƙewa ya yi ya ɗauko jakarsa. A tare suka shigo falon. Dira laptop ɗinsa ya yi, ta zauna nesa da shi kaɗan. Sai da ya kunna ya dube ta. Come close, yau tare za mu yi aikin. Zo in sa ki a cinyata. Yana kallon ta. Kau da kai ta yi, "Mm. Kawai ka yi aikinka," ta ce a taƙaice. Haushi ne ya lulluɓe ta. In zo mu yi aiki ka yi aiki a ofis, ka dawo kuma yau ɗin da na samu aka kawar min da ƙishi. Maimakon in samu soyayya sai akasin haka. Data ta kunna ta shiga WhatsApp. Scrolling ta yi ta je message ɗinsa guda 30 ta gani. Ta ɗan zaro ido ta buɗe. Sai kawai ta miƙe ta nufi ɗaki ganin duk missed call na video call ne. Tunda ba shi da time ɗin hira bari mu yi hira da kai Yaya B. Ya yi ta aikinsa abin haushi ta ja tsaki. Gyara kwanciya ta yi ta latsa kiransa. Da sauri ya yi picking. Kallonta yake yi ta cikin waya tamkar mai son gano wani abu. Gashin kanta da ke kwance gaban goshinta yake kallo kamar ta sa ruwa a kai. Kashe mata ido ya yi ta sa dariya. I'm sorry, ina kicin kuma data na kashe yake. Don't worry, I will always have time for you my happiness. Ya yi maganar yana kallon ta. Kallonsa take yi tana murmushi. Kin yi kyau sosai, sai dai ba na ganin ki da kyau. Kaɗa kai ta yi tana dariya. Kar ka damu, za ka gan ni gobe. Me kika tanadar min? Rufe ido ta yi da ɗayan hannunta sai kawai ta ce ko mai kake so. Kin yi alƙawari? Ta gyaɗa masa kai. Ya bugi gefen gadonsa. Sai kin cika. Juyi Afi take yi a kan gado tun abin da ya faru da yamma ke mata yawo a kai. Mai ya sa yayansu zai yi yawo da ƙawar antinsa a mota? Shin antin ta sani? Kallon su Rumaisa ta yi kowacce da waya hannunta. Ta ɗaga kai ta kalli agogo 12 na dare suna ta chat. Mina, kin san ko Anty Jidda na online har yanzu? Ko me take yi oho a wannan lokacin? Kuma yayanmu na kallon ta. Jiya fa har 2 na dare ina ganin ta online, WhatsApp ɗina GB ne yana nuna min ita. Miƙewa Afi ta yi ta shige toilet. Rumaisa, ke jiya kika soma gani. Ai daga ganin wannan idon nata sai a hankali. Ha ha kai Mina. Suna hirar ne suna latsa wayoyinsu. Afi ta haye gado ta kwanta ta yi luf. Tana da waya amma sam social media bai dame ta ba. Tana yin wata ba ta hau online ba. To yaushe Anty Jidda ta soma son chat haka? Gobe da rana za ni gidan Anty Jidda in ji dalilin da ya sa take ƙoƙarin sharing mijinta da ƙawarta. Mai ya sa za ta bar mijinta da ƙawarta? Tsaki Afi ta yi da ƙarfi. Cikin haɗa baki Rumaisa da Mina suka ce ke kuma lafiya? Wallahi tunanin Anty Jidda nake yi wai ta bar Ya Abdallah da ƙawarta suna yawo tare. Ko kishi ba ta yi ba ta gudun snatching. Taɓe baki Rumaisa ta yi. Ni da ma zai aure ta da mun ji daɗi ai. Wallahi kuwa, don gaskiya ta haɗu. Mina ta amshe zancen. Kwantar da murya Afi ta yi cike da baƙin ciki. Washegari, tun zuwansu ofis hankalin Ramla ke wajen Jidda. So take yi ta same su da plan don ta ƙara ɗana tarkonta, ya za ta yi ta je gidan take tunani. Daga gani Abdallah a hargitse yau, ƙila Jidda ba ta kula da shi ba, don ta ga hakan a ƙwayar idonsa. Zuciyarta ke ba ta ƙarfin gwiwar ta je wajensa. Shiru ya yi ya kasa fara aiki mamakin yadda Jidda ta kai dare jiya tana chat yake yi. Ga shi yau da safe ba ta ko samu damar masa breakfast ba. Haka ya shiga ɗakinta ya same ta, tana sharar barci da waya a hannunta, kare a kunnenta. Alamun a haka ta yi bacci. To da wa take wayar ko da wa take chat ɗin? Ƙila da Ramla take yi aminiyarta. Don zancen gizo ba ya wuce na ƙoƙi.
Amma zai ji daga bakin Ramla ɗin. Ya so ya ganta kafin ya fito amma tana ta bacci.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana, sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar yadda kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast wato mai gida welcome wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalarki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me za ki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba? Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 07068558096. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nombar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nombar 081 42 80 0199.